Mai Shari'a Liman Muhammad na Babbar Kotun Tarayya da ke zamanta a Kano ya yanke hukunci a yau Alhamis cewa kotun tana da hurumin sauraron ƙarar da Aminu Babba Ɗan'agundi ya shigar kan batun tsige Sarki Aminu Ado Bayero a matsayin Sarkin Kano na 15 da gwamnatin jihar Kano ta yi. Wannan hukunci dai ya baiwa Sarki Aminu Ado damar ƙalubalantar halaccin tsige shi a kotu. Wannan hukunci ya biyo bayan umarnin da wata babbar kotun jihar Kano ta bayar na sauya tsige Sarki Aminu Ado da wasu sarakuna huɗu da aka tuɓe. Hukuncin Mai Shari'a Muhammad ya tabbatar da cewa shari'ar Sarki Aminu Ado za ta iya ci gaba da gudana, wanda ke nuna dambarwar shari'a kan shugabancin masarautar Kano bai ƙare ba. Mai Shari'a Liman ya ce bisa dogaro da sashe na 42 ƙaramin sashe na 1 na kundin tsarin mulkin Najeriya, ya ce kotun tana da hurumin sauraron ƙarar. A ci gaba da shari'ar, lauyan mai shigar da ƙara Barista Ojukwu ya bayyana cewa maganar ta riga ta fara jin ta bakin manyan batutuwa da suka shafi rashin ingancin sake naɗa sabon sarki da kuma tsige Sarki na 15 Aminu Ado Bayero. Sai dai a ɗaya ɓangaren Barista AG Wakil ya dage kan cewa sabon ƙudurin na neman ci gaba da sauraron batutuwan da suka shafi masarautu ba ya cikin sammacin da aka yi masa na asali, kuma wata buƙata ce ta daban da ta saɓa da batun take haƙƙin ɗan adam da hurumin kotu wanda kotun ta yanke shawara. Wannan kafa ta rawaito cewa tun da farko dai Babbar Kotun Tarayya ta bayar da umarnin wucin gadi na hana gwamnatin jihar Kano aiwatar da dokar masarautun jihar ta shekarar 2024 wanda ya kai ga tsige Sarki Aminu Ado. Duk da tsige shi da kuma naɗa Muhammadu Sanusi na II a matsayin Sarkin Kano na 16 da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi, Sarki Aminu Ado Bayero na ci gaba da yin sha'anin mulki a matsayin sarki, inda ya ci gaba da zama a wata ƙaramar fada da ke Nasarawa a ƙarƙashin umarnin kotu. Daga nan ne Mai Shari'a Liman ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 14 ga watan Yunin 2024.